Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin podcast na Dokin Ƙarfe TV, inda a yau muka karɓi baƙuncin shahararriyar marubuciyar nishaɗi da fasaha, Fauziya Abdullahi Jantullo. Fauziya, barka da zuwa Dokin Ƙarfe TV.
Barka ka dai.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Ya gwagwarmaya da jama'a?
Alhamdulillah.
So masha Allah. A Fauziya, masu kallo da sauraro za su so jin takaitaccen tarihin rayuwarki.
Na'am, ni sunana Fauziya Abdullahi Jantullu, 'yar asalin jihar Kebbi ce amma mazauniya Sokoto. Babana ɗan asalin jihar Kebbi ne, tsohon kwamishinan zaɓe wato INEC. Mamata kuma 'yar asalin jihar Sokoto ce, tsohuwar ma'aikaciya High Court. So na fara karatu na garin Argungu, inda daga bisani zama ya mai da mu Sokoto. Na yi secondary school ɗina Army Day Secondary School Sokoto, sa'annan kuma na yi diploma in Mass Communication. Daga bisani kuma na karanci Sociology a Jami'a Mallakar Jihar Sokoto. So a taƙaice wannan shine.
So Malama Fauziya, ya aka kika tsinci kanki a ɓangaren waƙen baka, waƙoƙin nishaɗi?
To, ka san akwai abin da mutum zai ƙirƙiran ma kanshi, akwai abin da kuma ƙaddara za ta ɗauki mutum zuwa wannan fanni. So gaskiya ni ban taɓa yin tunanin cewa zan yi waƙen baka ba ko kuma zan zama wani abu cikin waƙen baka. So amma lokaci zuwa lokaci nakan fahimci cewa na iya magana, saboda ina cikin Hausawa amma in na yi Hausa sai in ji suna tambaya fassara Hausar da na kai. So sai na fahimci cewa na iya magana. So kuma na yi ta yunƙuri in yi waƙa amma sai in ga ban iya waƙa ba, kuma na san gidanmu ba za a bar ni in yi waƙa ba. Wani lokaci ina scrolling Instagram sai na ga poetry ɗin Alhan. To sai na yi tunanin to why not in yi waƙen baka instead of waƙa. Na fahimci cewa to na iya waƙen baka kuma ina iya ba da wata gudunmuwa cikin addinina ko kuma al'adata ko kuma yarena. So da haka na fara.
So amma kuma irin yadda kike fito da wannan kalaman na Hausa zalla da mene da sauransu, shin kin karanci abin ne ko kuma a'a kin samu irin wannan ne a wajen manya?
Eh to gaskiya ni ban karanta ba kuma ban karanci Hausa ba. Mutane da yawa suna min magana ya an kai na tsinci irin wayannan kalamai ga bakina. So gaskiya ban taɓa yin karatu abin da ya danganci poetry ko kuma Hausa ba. Kawai dai zama da mahaifiyata, saboda kamar yadda na gaya maka mahaifiyata cikakkiyar 'yar Sokoto ta. So tana maganganun Sokoto masu gauni. To ina ɗiba da wurinta gaskiya. Don har yanzu in ni Hausa mama tana cewa ai ba haka nan aka cewa ba, ga yadda aka cewa.
So amma in kin shiga irin wanda ba sa fahimtar Hausa Sokoton irin da yake, ya kike ji? Shin ya suke ce maki haka? Za ki ga irin Eh, don kwanaki ma na ji yadda kike wa Kanawa.
Gani nan cikin ku ko? Gani nan cikin ku ko kuma ai kaga ba ku ganewa sosai. So suna ɗan kasan dama ai Kanawa da Sokotawa to ba sayyan juna ne, akwai wasa tsakanin mu. So sukan ɗan zolaye ni su ce ai ba Hausa ta kika yi ba, wani yare na kika yi daban ki ta zuwa Hausa. In ce musu gaskiya Sokotanci ya ainihin Hausa. Dan ni ban taɓa yadda ba kane ya ce min Sokotanci ba ita a Hausa ba.
Kwanaki kin ce wai 'yan mata su daina yadda ku me su daina yadda wai irin ana yi masa wannan Hausan, ana yaudarar su da Hausa Kano ko? Me kika ce a lokacin?
Cewa ni ku roƙi Allah ya shiga tsakanin mazanku da muryar 'yan matan Kano. Muryar 'yan matan Kano laushi kamar fulawa.
Ya murya take? Ya murya take? Ɗan kwatanta mana mu ji.
Suna yin murya mai laushi. Ai ko mazan ku haka nan suke. Gashi nan ku dukan ku kuna kananci, kuna yin murya kamar kuna waƙa.
A in na fahimci muryar mazan Kano tana sace zukatan
matan Sokoto, yauwa. Su kuma muryar matan Kano tana sace zukatan matan Sokoto.
Ok, hakan yana zama irin naƙasu ga 'yan matan Sokoto.
Ga 'yan matan Sokoto. Eh, shi na nace su roƙi Allah ya shiga tsakanin muryar samarinsu da muryar 'yan matan Kano.
So muryar samarin Kano tana da daɗi kenan.
Eh, gaskiya babu laifi.
Ko dai kina saurayi a Kano ne?
A'a wallahi ban da ko tsuntsu ban da Kano.
So masha Allah. A Fauziya, kwanaki an ta raɗe-raɗin cewar an baki kyautar mota biyar da kujerar Makka biyu, inda abin ya zama cece-kuce har kika fito kika yi martani, inda wasu ke zolaya ke cewa wai ke ma ko kin je Abuja ne.
So ai wannan Abin da ya faru shine, kamar yadda na gabatar da kaina, ni marubuciyar nishaɗi da fasaha ce.
Me ya faru a lokacin?
So nakan yi ma masarauta, in yi promoting masarauta, nakan yi ma 'yan siyasa, nakan yi ma sarakuna da sauransu. So Allah ya bani baiwar da in na yi magana nakan samu tukuici wanda bayyane yake. Ba a taɓa bani mota daga ni sai ni ba ko daga ni sai mutum 10. Akan bani mota ne gaba ga ɗaruruwan mutane. In na hau stage na yi performance abin da ya danganci masarauta ko kuma siyasa ko kuma na yi ma gwamna, to maƙarraban gwamna ko kuma maƙarraban wannan masarautar gaban dubbannin mutane za su ce an bani kyautar mota. Wani sa'in abin yana zaman musu competition. Wani ya ba Jantullu, ni ma bari in bata, ka gane? Saboda kowa na son burge shugaba. So in na yi poetry za a yi ta gasa, na bata mota, na bata mota. Za ka ga lokaci guda na tashi da mota uku, biyu, lokaci umura da dai kuɗaɗe.
Saboda inda ke ziga su.
So wannan shine gaskiya, ni abubuwa na da samu na bayyana yake saboda akan yi mini kyauta gaban ɗaruruwan al'umma. So ka ga magana a ce wai wani abu, sai dai wannan in Allah ya ma mutum ɗaukaka, dole ba za a rasa waɗanda za su yi cece kuce ba ko wani abu. So amma gaskiya ni samun motata ko umurata bayyane yake.
Amma a lokacin gwamnatin Sokoto ko ta Kebbi ne ta baki wannan motoci guda biyar?
Gaskiya gwamnatin Sokoto ba ta taɓa yi mini kyautar da ma ta kai miliyan 1 ba. Kawai duk abin da nake ma gwamnatin Sokoto ina yi na don ra'ayi da kuma soyayya. Ka gane? Ko kuma in na ga dama in yi promoting shi ita Hausata ta Sokotanci saboda ƙauna da soyayya, ba wai don abin da aka ban ba. In ka ga na yi ma Sokoto, to na yi na don ra'ayi da kuma soyayya. Amma gwamnatin Kebbi, duk abin da na samu Kebbi gaskiya gare ta na samu, ko kuma masarauta Argungu ita kanta. So wannan shine.
Gwamnatin Kebbi ita ta baki motocin da kujerar Makka?
Eh, gaskiya akwai wani taro da an kai na Mr. Project. Ranar na yi performance gaba ga gwamna tara. Akwai gwamnonin Najeriya guda tara sun zo. Akwai sarakunan duniya kamar sarki biyar zuwa sama. So na yi performance gabansu kuma abin ya ba da citta. So kuma off head na yi shi, ba wai DJ ya yi playing ba. Na yi ɗai amfani da baiwata na yi, don lokacin ban ma san za a sa ni in yi ba. So sai an ka sa ni na yi. So duk abin da na yi ga kaina na yi shi. So abin ya ba da citta. Ban mancewa ƙanan gwamna ya ce ya bani mota. Sa'annan kuma accountant general ya ce ya bani mota. Sa'annan kuma Dallatun Bargo wanda ɗan majalisa na shi ma ya ce ya bani mota. To kaga mota uku rana ɗaya. So kuma akwai taron da matar gwamna ta yi, shi ma na yi performance, ina gamawa ɗan matar gwamna ya ce ya bani mota a madadin, ya bani umura a madadin matar gwamna. So da dai sauran duk motocin da na samu, ni taro nake zuwa in yi performance, a yi taɓi, a ɗau ihu, sai ka ji ana cewa to an bata mota, an bata mota. Da alhamdulillahi gwamnatin jihar Kebbi duk wanda ya alƙawali abu na mai matuƙar wahala ka ga ba a baka wannan abun ba.
Daga lokacin da kika fara wannan waƙen zuwa yanzu, aƙalla mota nawa kika samu?
Kai kuma wannan ai sirri na ne.
A'a, ai kin san wani abu, wataƙila wasu za su taya ki farin ciki ko kuma wanda suke sha'awar shiga irin wannan abun su zo su nemi shawara a wurinki. A'a, ki ƙiyasta mota nawa kika samu da umara nawa kika samu?
In to na samu umura biyu.
A'a, daga lokacin da kika fara zuwa yanzu.
Daga lokacin da na fara zuwa yanzu na samu umura biyu.
Mota fa?
Na samu mota biyar zuwa shida.
Eh, to masha Allah. A Fauziya, bayan wannan waƙen baka da kike yi, shin akwai wata sana'a da kike yi?
Na'am. A sosai ma, ni dama tun kafin waƙen baka 'yar gwagwarmaya nake. So kaga ina da traditional kitchen wanda Fauziya Jantullu, Jantullu's Traditional Kitchen, inda aka sai da abincin gargajiya. Sa'annan kuma muna da Jantullu's Fashion House inda aka sai da kayan fashion. Sa'annan kuma muna da farfajiyar Jantullu inda aka tattaunawa da mutane. Sa'annan kuma akwai Jantullu's Computer Accessory and More. Sa'annan kuma akwai na yayata shi ma Jantullu's Collection. To kaga duk wanda ya san mu kan nema ya san mu tun kafin waƙen baka.
So Fauziya, akwai wani bidiyo da yake yawo a Instagram wanda kika biya wa mamanki kujeran Makka. Wanda kika kirawo ta a waya kina dai kaza, ba ma ta san kin ɗauki international passport ɗin ba.
Na'am.
So me ya ja hankalin ki ga cewa gwara ki mata wannan prank ɗin?
Eh, abin da ya ja hankali na, ni gaskiya ban cika ina shawa in yi surprising ɗin mutum, ka gane.
Mm.
Yanzu ni in zan baka hula ban faɗa maka zan baka hula.
Mm.
Na yi so in baka hula dai in ga yadda za ka jin daɗi.
Mm.
Saboda mafi akasari abin da na fahimci matasanmu, wani na iya cewa ya baka abu kaza amma ba lallai ya baka shi ba ko kuma ya ce ya baka abu kaza, za a yi ta magana, a yi ta yama ɗiɗi irin a yi ta magana a ce ai kila ƙarya ne ko bai isa ya ba da ba ko wani abu. So amma a gani a ƙasa, kaka ce ma kowa za ka yi abu kaza.
Mm.
In dai ka isa kawai ka gani a ƙasa. Kuma na yi ta tunani duk abin da na samu duniya albarkacin mahaihiyata ne. Dan inda ba ta da rai da yanzu ban kai haka ba. So addu'a da kuma ƙwarin gwiwa na mahaihiya shi yasa ka zama duk abin da ka zama. To me ya unhwanin abin da za ka samu wanda mahaihiyarka ba ta moru da shi ba? So shi yasa na yi wannan tunani, why not in yi amfani da wannan dama in yi surprising ɗinta in kai ta umra.
Domin mun ga a lokacin da take shi maki albarka kina ta kuka.
Eh.
Duk jin daɗi ne ko?
Wallahi so akwai soyayya mai ƙarfi tsakanina da mahaihiyata.
Mm.
So kuma duk abin da ni mata tana sa mini albarka, kuma sa albarka yana sa ni kuka, amma wannan tun da na yi shi ga media shi yasa za a sani. Amma ni mafi akasarin lokuta in mamata na sa mini albarka saboda tana sa mini da ƙauna da soyayya. In tana mini addu'a, duk tana mini addu'a abin yana sa ni kuka saboda na san ba don ita ba kai da tuni babu ni. So wannan dan na yi bidiyo ne ya sa mutane sun ka gan shi, don mutane da yawa sun yi kuka bayan ɗaruruwan wayoyi na ɗauka waɗanda suna kuka za su kira ni akan bidiyon ya sa su kuka.
Mm. Mm. So masha Allah, haka ake so dama in an samu an kyautata wa iyaye. Ah, Fauziya, akwai matsalar tsaro da yake famar yankin nan na musamman Sokoto, Kebbi, Zamfara da meye da sauransu.
Na'am. Mm.
Shin akwai wani faɗakarwa ta salon waƙe da kuke yi domin faɗakar da irin ko 'yan ta'adda ko kuma irin ƙara masu irin nuna masu irin kamar haɗin kai ko kashe-kashe da satan mutane irin ba shi da wani amfani?
Mm. Cewa Na'am. Mm.
Shin kin taɓa yunƙuri wajen ki isar da saƙonki da irin wannan salon?
Eh, na sha yunƙuri da yawa saboda na yi poetry shekara 2 da sun ka wuce tun kafin abu ya tsananta mai taken Najeriya.
Mm. Mm.
Na yi kira sosai ga 'yan ta'adda da ita kanta gwamnati da mu kanmu talakawa da al'ummar gari.
Mm.
Wanda gaba ɗaya taken poetry ɗin kamar wa'azi ne ma ga ita Najeriya kanta.
Mm.
Sannan wata 4 zuwa 5 da sun ka wuce na yi poetry mai taken Arewa.
Mm.
Shi ma abu ne wanda yaka jan hankali da ta'addancin da kuma yanayin da Arewa take ciki.
Mm.
Sa'annan kuma ko kwana-kwanan bayan nan abin da ya faru na yi rubutu a kai, zan yi magana a kai, sai kuma Allah ya sa an ka sako waɗanda ɗaliban da an kama, amma still ban hwasa yin wannan bidiyon ba, zan yi shi domin ƙara jan hankali da kuma faɗakarwa.
So wanda kika yi akan Arewa da kan Najeriya, ko za ki iya mana ko baiti uku ne kowanne domin 'yan Najeriya su ji wanda kafin ki saki abin duniya ta saurara gaba ɗaya.
Na'am. Eh. Mm. Mm.
To so bismillah.
So ina cewa Najeriya, shin kun ma ji sunanta? Wallahi zaddaɗi yayin haɗinta, akwai shauɗi, akwai nishaɗi tare da kangamawa, amma komai na neman zamowa tarihi. Najeriya mai ƙarhin cikinta ya zamo gajiyayye, mai arzikinta ya zamo matsiyaci, yayin da talakawa ke tsunduma cikin nadama, zulumi tare da fargaba, yayin da masu mulki ke ƙara haɓakuwa, masu arziki na ƙara wanzuwa, su kuma masu madafan iko na ƙara ƙarfafuwa.
So masha Allah. Amma ya kamata a ce an samar da wani bidiyo, kin gane? Wanda ko kuma irin wanda za a yi, za ki posting ki bidiyo akan wannan abin ki posting a social media domin saƙon ya isa. Kin gane? Wanda abin zai amfanar da mutane da yawa. Wannan akan Najeriya kika yi ko akan Arewa?
Akan Najeriya.
So bari mu ji shi ma baiti ko uku ne na wanda kika yi akan Arewa.
Na ce Arewa wata nahiya ce gwanin ban sha'awa, amma daga bisani abin ya zamo tarihi. 'Yan gudun hijira na barin iyalansu, suna barin danginsu, suna dawowa inda babu ci babu sha, babu ma tabbacin inda za su kwana. Sa'annan shi kuma ta'addanci ya zama ruwan jini, ana kama mu ana tsare mu a daji, ana cinikin mu tamkar dabbobi. Sa'annan kuma Irin abun yana ma sa ni kuka yana yi.
So muje, muje, muje.
Ina ta'addanci ya zama ruwan dare. Wata rana ma ba ta son kansu suka yi ba. Ya kwana bai ci ba, ya yini bai ci ba. Daga bisani har ya kasa hankuri ya zama ɗaya daga cikin Yahoo Boys. Wata kuma sunanta Fatima ko kuma Zainab, amma 'yan ta'adda su kama ta in.
To, so masha Allah, masha Allah Fauziya. Ah, Fauziya, a matsayinki na matashiya mawaƙiyar baka, shin za ki iya haƙura da waƙa idan wanda za ki aura ya ce baya son waƙa?
Na'am. To wanga abu ne wanda yake komai sauƙi. Dama ni ga tsarin rayuwata, duba da na tashi kaji an ce Sokoto ƙasa ce ta addini da kuma al'ada. Wanda karan kaina ba ma sai mijina ya ce ba, bai kamata a ce ina mata aure amma kuma na ci gaba da yin waƙen baka ba. Duba da Sokoto kaga ƙasar addini ce da kuma al'adu. So al'adata bata bani damar yin wannan ba, kuma mukan yi ƙoƙari mu kiyaye duk wani abu na al'ada. So uwa uba ma in ka auri wanda bai ra'ayi da wannan. So kaga aure ya hi komi ga rayuwar ƴa mace. Babu yadda za a yi in zaɓi waƙen baka akan aure. So duk wanda ya ce bai ra'ayi da waƙen baka, dama shirye nake da in bar waƙen baka ko da bai ce ba. So kaga ra'ayinmu ya zamo guda, sai in tattara yin aji.
To masha Allah. Fauziya, daga lokacin da kika fara waƙa zuwa yanzu, waɗanne nasarori, muhimman nasarori kika samu ɓangarori da dama?
Na'am. Eh, babban nasara bata wuce mutum ya yi suna a tafarki madaidaici ba, inda kaga wasu matan za su yi buƙaci suna ido ruhe, babu ruwansu da koda zai ɓata musu tarihinsu ko ya ɓata tarihin mahaifansu. So babban nasara bata wuce na yi suna ta fannin sana'ata ba, an san ni a duniya ta turba madaidaiciya, sa'annan kuma na samu connection da dama fiye da tunaninka. Saɓanin wata za ta jima tana neman suna ta hanyar da bata dace ba, amma ba ta samun alfarma irin tawa. So akwai alfarma, akwai alfahari irin wurin da wani perm sec ko wani kwamishina zai wucewa a tare shi ana tambayar wane ne shi, duniya bata san shi ba, kai kana wucewa kai tsaye don kila masu wannan tsaron kila ma fans ɗinka na da dai sauransu. So kuma suna ya bani alfarma da damar da na san mutane sosai ta inda ka gane da a ce banda suna ta madaidaiciya. Ai alal misali in ka san gwamna kina mace, in ba turba madaidaiciya ba baki isa ya nuna ya san ki ba cikin mutane dan yana ɓoyen sunan shi.
Gaskiya.
Amma an san ka ta turba madaidaiciya, gwamnoni da yawa zan gansu ina dukawa zan gaishe za su ce a wance. So kaga abun alfahari na manyan mutane irin gwamnoni, sarakuna, ministoci, sanatoci a ce sun san ka kan turba madaidaiciya kuma suna kyautata maka akan turba madaidaiciya. So wannan ma nasara ce.
A Fauziya, akwai wani ɗan siyasa da kina yawan yabansa, kina yawan jinjina masa. Shin wane irin abin alkhairi ne yake maki da ko dai akwai wani ɓoyen abu da bamu sani ba?
A'a, wallahi babu wani ɓoyayyen abu. Ba sai na ba da ansa ba, da ka ce haka na an san kan Baba Abu kaka magana. Wato Honorable Commissioner, Ministry for Local Government and Chieftaincy Affairs na jihar Kebbi, Garba Abubakar Dutsen Mari. So wannan wani irin mutum ne wanda ya zama bango, madubi kuma ga jagora ga al'ummar jihar Kebbi baki ɗaya da ma arewacin Najeriya. So shi mahaifi ne wurina, shi jagora ne a gare ni, sa'annan kuma shi bango ne a gare ni. Saboda ba wai siyasa ta haɗa mu ba, zumunci ne na tun tale-tale, saboda yana ba mutane ma ansa yana cewa duk abin da ni ma Fauziya ban biya ta abin da mahaifinta ya mini ba. So wannan haɗuwa ce ta jini kuma haɗuwa ce ta abin da Allah ya riga ya zana. So kuma shi ban san ya zan maka misali ba, wani irin mutum na wanda ko da na nesa sun ribantu da shi kuma sun amfana da shi, ballantana na kusa. Ni kuma mutum ce mai ƙoƙarin rama halacci, babu wani abu da zan bashi duniya wanda Allah bai bashi shi ba. So abu guda na zan yin ƙoƙari in mishi matsayin sakayya, in yi promoting ɗin shi, in kuma yi appreciating na irin abubuwan da ya kai mini. Saɓanin da yawa wasu in za su yi maka su zama uba gare ka ko wani abu, suna neman wani abu matsayin exchange, ka gane? Shi kuma ya tsaya mini, kuma ba ni ba, ya tsaya ma marayu da yawa. Ka gane? So Kusan komi na rayuwata, duk abin da ka san uba na yi ma ɗiyar shi, shi kai mini. So kaga hanya ce ta godiya.
Akwai wani baituka da na ji kina waƙe kusan jihar Kebbi.
Na'am.
Irin wasu masarautu na Kebbi, Sokoto, Zamfara da menene da sauransu. Shin me ya ja hankalin ki ga cewa ya kamata ki farfaɗo da ire-iren wannan masarautu da wasu ma ba su, irin matasan mu na yanzu ma ba ma su san su ba? Amma aka kina waƙe masarautun cikin waƙe. Ko za ki mana baiti ko da uku ne domin mutane su ji wannan?
To da farko dai, kamar yadda na faɗa maka, ina sha'awar ba da gudunmuwa cikin al'aduna da kuma yarena haɗi da ƙabilata. Saɓanin wasu masu poetry, za ka ga suna yi ma mutane ko kuma wani abu daban. So in na yi ma masarauta, ɗan masarautar Kano zai so ya ji tarihin masarautar Argungu. Ɗan masarautar Argungu zai so ya ji tarihin masarautar Kano. Ɗan masarautar Kano zai so ya ji tarihin masarautar Zamfara. So na yi tunani ta yana zan iya ba da gudunmuwa da yarena da al'adata wanda kuma kowa zai gamsu kuma kowa ya saurara. Shi yasa na fara promoting ɗin masarauta. Ina yin musu waƙen baka, ina faɗin tarihin wannan masarautar da kuma abubuwan da wannan masarautar ta ƙunsa domin ba da gudunmuwa ga yarena da kuma al'adata.
So ɗan yi mana baiti ko da uku ne daga cikin wannan waƙen da kika yi.
To ai dama duk ɗan ƙwarai da gidan uba yaka tunƙaho, kuma kyawun ɗan ƙwarai ya gadi uba ne. Ina bugun gaba, ina tunƙaho tare da yin alfaharin zamana Bakaba. Ni Ba'argunga ce kuma Ba'ara cikakkiyar 'yar jihar Kebbi. Jihar Kebbi, kai ko daga jin suna ka san namu ba irin nasu ba ne. Babban goro sai magogin ƙarfe, babbar shanuwa cikin dambulla, babban gari ai na manyan mutane ne.
So amma Fauziya, kina rubuta waƙa ko kuma kawai kina haddacewa ba sai kin rubuta ba?
Eh, waƙen bakan da na fara yi na farko na jihar Sokoto na rubuta ne, amma daga bisani gaskiya ina yi ne kawai. Ni yanzu in na ganka ka bani stage na hau, kawai zan waƙe ka.
Fauziya, yanzu misali idan muka ce ki yi waƙa, ki ƙirƙiri waƙa nan ba tare da kin rubuta ba akan matsalar tsaro da ya addabi Najeriya gaba ɗaya. Shin za ki iya ƙirƙirar ta?
Sosai ko.
So ɗan bismillah. Saboda shi ne matsalolin da yanzu muke so a magance a ƙasa.
To bari mu yi mashi suna da talaka. Talaka. A sace dukiyar talaka, a sace farin cikin talaka, a sace ɗan talaka, a sace talakan shi kan shi. Sa'annan kuma talaka ya magana amma talaka ka ƙoƙarin yaƙar shi. Amma fa ba laihin shuwagabannin ɗaya ne ba. In shuwagabanni sun gyara, mu ma talaka muna buƙatar sauyawa.
So masha Allah, masha Allah, Hajiya Fauziya. Fauziya, akwai ire-iren ki da suke da basira.
Na'am.
Za ki ga matashiya ko matashi, mace ko namiji, suna da basira da za su iya amfani da wannan damar su gina rayuwarsu har su ba wa ƙasa gudunmawa. Amma sai ki ga suna amfani da social media wajen lalata rayuwarsu da kuma abin ma su lalata rayuwar wasu.
Na'am.
Shin wani kira za ki gare su wanda za ki ga irin gaba ɗaya ma mutum irin abubuwan da suke yaɗawa ba shi da amfani, wanda za ki ga ƙarshe rayuwar ba ta yin kyau? Wani kira za ka yi gare su?
Gaskiya ina kira da masu irin wannan hali su bari, saboda tarihi yana maimaita kanshi. Ni kullum abin da nika dubawa, ina baƙin cikin a ce tarihi ya tuna da ni a matsayin mutuniyar banza. So ina kuma baƙin cikin tarihi ya tuna da ni ko kuma a tuna da mahaihiyata a matsayin wadda ta haihi mutuniyar banza. So akwai ƙunci ka ban ma ɗiyanka ko kuma in ce 'ya'yanka yadda kuka cewa tarihin da bashi da kyau. Sa'annan kuma kai matsayinka na matashi da fejinka nan yana iya amfanuwar al'umma, wace riba za ka iya samu don ka kawo abin da ba daidai ba ka gurɓata al'umma? So sai ka yi amfani da wannan dama kai promoting ɗin abin da zai iya sa matasa su amfana da kai ko kuma al'ummar gari su amfana da kai, saboda kai baka da riba ko kuma hasara don wani ya lalace sanadinka, amma kana da riba, dubun riba in wani ya gyaru ko kuma ya amfana ta sanadin fejinka. So don Allah ina kira ga masu amfani da kafar sadarwa ta hanyar da ba su dace ba, musamman masu babban account waɗanda sun zama madubi cikin al'umma, da su kiyaye su sani sun zama madubi. Shi matashi ba kowa adda tunani ba, as long as ya ga kana yin abu, to shi fa ƙoƙarin yi zai yi.
Ba kowa zai iya ma kanshi faɗan cewa abin da wane ka yi ba daidai na ba. So the more kana abu na ƙwarai, the more wasu na kwaikwayo da kai, ana samun al'umma na ƙwarai. So the more kana abun na banza, the more ana samun al'umma ta banza, saboda dole na a kwaikwaye ka. Akwai wanda zai kwaikwaye ka ta siga mai kyau, akwai wanda zai kwaikwaye ka ta sigar da ba mai kyau ba.
Gaskiya ne. A Fauziya, to ya batun aure? Ko ana shirye-shiryen yi?
Ana shirye-shirye insha Allahu, very soon za ku ji walad dole.
Ɗan
Ina za ka tai Sokoto ko?
Eh, ɗan Kano ne ko ɗan Kaduna ne ko ɗan Sokoto ne?
Ka san 'yan Kano sun yi ƙarhi na ka ba sai yana na. 'Yan Kano. Son ka kai in auri ɗan Kano ya sa ni gaba duk ni magana yana dariya. Ai ni zan zama maganin hawan jinin shi. Sai ya kwasa kwaramne shi ta kasuwa sai ya to ya aza kujera ya sa ni gaba yana dariya. A'a, ni kam.
Ok, su 'yan Kano suna yi matan Sokoto dariya.
Gaskiya ai 'yan Kano ogunan muna. Ogan mu na 'yan Kano mun yahi.
Ah, kun yafe?
Sai dai kana 'yan uwansu.
Fauziya, a ƙarshe.
Na'am.
Wani kira zaki ga mahukunta kan ɗaukar mataki kan irin matsalolin da suke faruwa a Najeriya?
Na'am. Gaskiya ina kira ga mahukunta da su ƙara ƙaimi, su kuma dage wurin hukunta masu laihi, saboda shi mai laihi misali na wurin 'yan adam, misali ne wurin al'umma. In mai laihi ya yi laihi an ka hukunta shi, to ya zama izina ga mai ƙoƙarin yi ko kuma mai ra'ayin aikatawa, saboda yana gudun ya huskanci hukunci irin na wannan. Amma in mai laihi yana yin laihi ana dannewa ko kuma ana ba shi dama da 'yanci, to yawan adadin yahiya da kuma gafara ko sassabci, yawan adadin ƙarin masu laihi. Saboda haka yana da kyau ga mahukunta su ƙara ƙaimi wurin hukunci, ya zamana akwai dokoki wanda dole in wane ya taka doka ko ɗan gidan uban wana, to zai fuskanci hukunci, to zai zama izina ga 'yan baya. Amma muddin za a yi laihi a kuma take shi, wanda an ka yi laihi gabansu suna gani ai wane ya laihi ya sha, to har abada ba a barin samun masu ɓanna.
So Fauziya, mun gode da wannan amsa gayyata da kika yi. Mun gode, Allah mai da ke gida lafiya.
Ina godiya ni ma.